Haka ka daina tunanin idan an tashi kiyama, a ranar kiyama, azzaliman da suka yi zalunci ka ɗauka su kaɗai za su tafi wuta. Har da wanda suka manna postonsu, har da wanda ya ce sai ka yi, wallahi sai ya je wuta. Har da wanda ya ce mishi 4 plus 4, wallahi sai ya je wuta. Har da wanda ya fito yake cewa ai sun yi alhali ba su yi ba, wallahi sai ya je wuta. Wanda ya ɗinka mishi rigar da ya saka ya je kamfen yawa mutane karya, sai ya je wuta. Har da wani direban da ya tuka mota, dukkaninsu suna daga cikin wala tarkanu ila lazina zalamu fatamassakumun nar. Har da limamin da ya je aka yi taro da shi a cikin wato teburin ko kuma a cikin taron ko hall din, Allah ce ku ba su mummunar shaida a lahira, wallahi wuta sai ta shafe su. To wanda suke zuwa su haɗa kai da azzalamai kuma sun san ana zalunci, da Allah ba sa karanta wannan aya ne? Suna karantawa. Alaƙar ka da shugaba shine ka gaya mai gaskiya. Shi yasa ni tun taro da aka yi na 2023 ban sake zuwa taron wannan siyasa ba. Kuma ba wai ba a gayyace ni ba ne, na ki zuwa ne. Saboda me? Ban gamsu da abin da ake yi ba. Ban gamsu da abin da ake yi ba. Me yasa zan je Allah ya sa sunana cikin waɗanda suka goyi bayan waɗanda suka cutar da al'umma, ko waɗanda suka yi watsi da amanar da Allah ya ba su, suka yi watsi da amanar da Allah ya ba su ta talakawa, ta rayukansu, cinsu, shansu, asibitinsu? Mutane nawa suka mutu a asibiti saboda rashin magani, wanda kuma laifin gwamnati ne? Mutane nawa suka mutu saboda yunwa? Mutane nawa suka mutu saboda hatsarurruka a hanya, saboda babu titi? Mutane nawa suka mutu saboda insecurity? 'Yan ta'adda nawa suka kashe? Gwamnatin da bata iya yin wannan aikin ba, ka je ka ce kai kana taimakonta ta kowane irin hali. Ai yanzu aikin ba kamfen ba ne, aikin ka gaya musu su gyara ne. Yasa ni kaga akwai matsayin da na ɗauka. Ni ba zan yi gwagwarmaya saboda talakan Najeriya ba, na in mutu ko a mutu. Sannan ni ba zan je in haɗa kai da azzalamai in shiga in kare ƙarerai da zaluncin da suke wa talakawa ba. To kaga la ilaha ula'i ba na yi. Me yasa na ce ni ba zan yi gwagwarmaya saboda yan Najeriya ba? Saboda ba su cancanci a yi gwagwarmaya a mutu saboda su, dan ba za su yi mutuwa saboda kai ba. Yasa za ka gane hikimar da Allah ya sa ya ɗauke su Malam Jafar kenan, dan ba su cancanci da rayuwa a cikin irin wannan al'umma ba da ba ta san ciwon kanta ba. Yasa Allah ya ɗauke su Malam Albani. Wa'innan malamai ne na gaskiya masu gwagwarmaya da suka shirya su mutu don ceton al'umma. Amma sai dai kash, ita al'umma ba ta cancanci irin wannan gwagwarmayar ba. Don me? Ba ta san ciwon kanta ba. Da haka yasa Allah ya ɗauke irin wa'innan malaman duka ya kwashe su, sai ya bar mana 'yan iska masu rawanin tsiya. Eh mana, masu rawanin tsiya. Ni ka ji na kira suna wani? Har ban kira ba. Duk wanda kuma ya tsargu da shi nake yi. Wai matan shugaban ƙasa ta zo, an tara malamai jiya a Kaduna, ta zo da shinkafa za ta raba. Matan shugaban ƙasa ta zo Kaduna za ta raba shinkafa. A Legas shinkafa aka raba? Eh? Gaya man jiha guda ɗaya a kudu da aka je ana raba shinkafa. Amma aka zo aka samu malamai aka tara su, masu rawanin shedan, masu rawanin shedan, masu gemun bunsuru. Wallahi da gemun irin wannan gwamma gemun bunsuru. Ta tara su, ta ga kwaɗayi, ta gawa wulakantattu, tozartattu, kwaɗayayyu. Ban fa kira sunan kowa ba, kuma duk wanda ya ce da shi nake, da kai nake yi. To me suke so su yi? A muna so ne shinkafa. Me ya faru a kawo shinkafa? Muna buƙatar shinkafa ne? A 2024 ta kawo shinkafa? Ba ta kawo ba? A 2025 ta kawo shinkafa?
Farkon 2026 ta kawo, yanzu kenan ana tunkara menene? 2027. Sannan da ta je Jos, shinkafa ta ba su ko kuɗi? Miliyan nawa ta ba su? Miliyan 500. Akwai da ce ta ba da biliyan 1 wa Kiristoci yan uwanta, ko kuma za a ba ku mai shinkafa. Ai kun san mun tsine mata ita shinkafa, ai mun tsine mata, ba za ta taba albarka ba. Duk wani shinkafa da mutum ya ansa saboda ko ya kara azzalumai, wallahi ka ci wa kanka wuta da hasara da tsiya, da tsiya za ka mutu. Yanzu ni da aka yi komai da ita ban karɓa ba saboda mun tsine mata. Ba mun tsine mata, shi yasa ban karɓa ba. Zan karɓa abin da na tsine mata? To an gama, ta gama taron, an tafi, an turo wasu sun fito sun fara bayyanawa, mu ga kaza, ga alƙibla mu. To ku bari lokacin ya mana. A antum a'lamu amillah? Dala yanzu na gaya muku abin da za ku yi 2027, kuna jiran gaya muku ko? Ok, ba kwa ji a jikinku kenan. Ba ma bukatan wannan. Shi yasa ka gani 2027 nawa menene karatu zaka ga muna ta yi abinmu. In ka fita ka dangwala wa shedan, ko shedan ne ya fito ka dangwala mishi. Amma mu mun sani babu mai kariya sai wa? Ba mai ba mu tuwo da ruwa sai Allah. Kai da kake ganin arzikinka na hannun 'yan siyasa, ka je kai ta tafiya, tuwanka da shinkafanka da ruwanka duka ka ta'allaka shi a hannunsu, to za ka mutu a wulakance, za ka kaskanta kuma. Mu ba muna blaming ku, amma mu abin da muke faɗa shine ba mu yadda da salon yadda ake tafiyar da jagorancin al'umma a wannan ƙasar ba. Batun maganan ka ce na ce kar a zaɓuwa ne, ban faɗa ba. Ka je al'ummar da kai musu mu'amala, in ka musu daidai to su zaɓe ka, in baka musu daidai ba wannan kuma kaka zarge mu. Wai har muna jin wani labari ce ana cewa wai ɗaya daga cikin limamai, Sheikh Kamis Almisiri, muna ganin takarda daga masarautar Zazzau tana yawo, wai an cire, wai an tsige shi daga shugabancin masallacin Bypass da ke Kaduna. Ko me ya faru, me ya faru, magana ya fara yawo, sai muka gan shi akan mambari kuma. Allah ya taimake ni, na so in kira shi kafin in fito karatun nan, shi Khamis Al-Misri. Da yana da namban shi wallahi, dan da muna waya. Na so in kira shi in ce ya aka yi, wallahi abubuwa suka min yawa dan na dawo a ƙurarren lokaci. Amma dai ni na ga takaddan daga masarautar Zazzau wata na yawo, an dakatar da shi saboda sukan gwamnati da yake yi. Su masarautar Zazzau. To ita ta gina masallacin? Ita ta ɗauki nauyi shi ya je karatu? Eh? To ta gaskiya ko ma menene zai yi mamaki a ce masarautar Zazzau ta yi wannan, domin mutuncinta zai zube, kimanta zai zube. Kuma na rantsi da Allah za ta wulaƙanta, gwamma ma tun wuri ta cire hannunta cikin wannan lamarin. Ta bari malamai su faɗi gaskiya, ta bari malamai su faɗa abin da Allah ya faɗa: wa man azlam mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'ami fi karabiha. Ku bari malamai su yi jawaban su, ba bam suka ɗauka a masallaci ba, ba bindiga ba ce, jawabin baka ne, kuma muna da freedom of speech, dole mai magana. Amma kamar yadda kuka ji na faɗa, ni fa ba zan yi gwagwarmaya ba saboda Najeriya ba.